Alhamdulillah. Hadisi na gaba. حدثنا أبو نعيم. الإمام البخاري ya ce Abu Nu'aym ya ba mu labari. Al-Imam Abu Nu'aym shine al-Imam Ahmad bin Abdullah, shine mai littafin Hilyatul Awliya, wanda akwai shi ana samun sa, wanda ya rubuta akan tarihin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala, labarin waliyan Allah. Littafin yana da muhimmanci. Shine al-Imam Abu Nu'aym. Kaga al-Imam Bukhari ya karɓi hadisi wurinsa. قال حدثنا سلمة بن وردان الليثي قال سمعت أنسا. سلمة بن وردان ya ce na ji Anas bin Malik يقول, yana cewa, yana ba da labari, أتت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم, wata mata ta zo ga annabi, wato wata mace ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, tashku ilaihi alhajata, tana koka wata damuwa gare ta, au ba'd alhaja, ko sashin wata buƙata, tana koka wata buƙatar ta ko sashin wata buƙata. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haka ne ko? Ala adulluki ala khairin min zalika? Shin kina son in nuna miki abin da yafi alkhairi fiye da damuwar da ke tare da ke? Tuhallilina Allah salasina inda manamiki, ki hailalar Allah subhanahu wa ta'ala. Hailala ga Allah shine a ce la ilaha illallah, wanda shi ake kira hailala. Tuhallilina Allah salasina inda manamiki, ki hailala ga Allah Tabaraka wa ta'ala sau 30 a lokacin barcinki. Idan zaki bacci ki ce la ilaha illallah, shine hailala. Wa tusabbihina Allah, kuma ki tasbihi, shine ki tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne ko? Salasan wa salasin, sau 33. Tuhallilina salasan wa salasin ko? 33 inda manamiki. Wa tusabbihina salasan wa salasin, ki tasbihi sau 33. Wa tahmadina 34, sai ki hamdala, shine alhamdulillah, ki yi shi sau 34. Fatilka mi'atun, wannan wato adadin 100 kenan. Hailala 33, subhanallah 33, alhamdulillah 34, kaga an samu adadin 100. Shine yasa ya ce fatilka mi'atun, wannan lissafin 100 kenan. Khairun min ad-dunya wa ma fiha, alkhairun su yafi duniya da abin da duniyar ta kunsa, abin da ke cikin duniya. Hadisin yana da rauni isnadinsa, amma al-Imam Bukhari ya kawo shi saboda lallai akwai hadisi muttafaqun alai wanda Sayyidina Ali ya ba da labari, hadisi da ya inganta. Wata mace, kaga a nan an ce wata mace ta zo ga annabi da wata buƙata, amma abin da ya tabbata hadisin Sayyidina Ali, Fatima yar annabi sallallahu alaihi wasallam atatin nabiyya tashku ilaihi ma ya'ni talqa fi yadayha min ar-raha. Ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam tana koka damuwa saboda wato markaɗe da niƙa da take yi, ya zama to hannayenta sun yi kanta. Dalilin haka ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam tana koka wannan damuwar. Wa tas'alhu khadiman, saboda ta roƙe shi ya sama mata wani bawa wanda zai mata hidima a gida, shi ake kira alkhadim, mai hidima. Falam tajidhu, amma lokacin da ta zo din bata taras da annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan ba. Lokacin manzon Allah yana gidan Aisha, ta je wajen gidan Aisha, manzon Allah baya nan. Fa zakar zalika li Aisha, saboda haka kafin ta tafi sai ta ce ma Aisha, ga damuwa ta, kin gani ga yanda hannuwa na suka yi. Falamma ja'a Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya dawo, akbaratu, sai Aisha ta bashi labari. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce faja'ana, sai ga manzon Allah ya taho gidan da muke. Wa kad akhazna madaji'ana, mun riga mun kwanta, sai manzon Allah ya taho. Fa zahabna naqum, mun zabura za mu miƙe. Manzon Allah ya ce la makana kuma, ku zauna yanda kuke. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a tsakaninsu. Kuma gashi Sayyidina Ali yana tube, wato idan mayafi yana rufe da shi. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya zauna a tsakaninsu, jikin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taba cikin Sayyidina Ali, yake jin sanyin sa.
Wanda ke nuna saukin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqa'ada bainana hatta wajadtu barda qadamaihi ala batni. Manzon Allah ya tsuguna ya zauna a tsakaninmu har sai da na ji sanyin sawayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a tumbina, wato a cikina na ji, wato cikinsa ya haɗu da sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: "Ala adullukuma ala ma huwa khairul lakuma mimma sa'altuma? Na dawo gida an gaya min abin da ya kai ki, to kuna so in gaya muku abin da ya fi muku wannan alkhairi?" Saboda ya san ba buƙatar Fatima ba ce kaɗai, har da mijin nata Sayyidina Ali bin Abi Talib. Saboda haka yasa ya ce: "Kuna so in nuna muku abin da ya fi alkhairi gare ku? Idan akhastuma madaji'akuma, idan kun kwanta lokacin da za a yi bacci kenan, bayan an gama duk abin da mutum ya taho ya kwanta bacci zai ya rage mar, fasabbiha Allah salasan wa salasin, sai ku yi tasbihi 33, wahmada salasan wa salasin, ku yi tahmid alhamdulillah 33, wa kabbira arba'an wa salasin, Allahu akbar fa 34, fa huwa khairul lakuma min khadimin. Wannan shi yafi muku alkhairi fiye da a sama muku mai hidima. Sai manzon Allah ya sallama ya tahe basu. To hadisin, ko da dai wannan riwayar da Imam Bukhari ya kawo tana da rauni, amma abin da ya sa ya kawo hadisin saboda akwai hadisin da ya zo da bayani kamar haka din, babu aibu, tana yiwuwa hadisin yana ishara ne ga Fatima, Allah ya kara masa yarda. Hadisi na gaba, wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Yace kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man hallala mi'atan, wanda yayi hailala sau 100, wa sabbaha mi'atan, yayi tasbihi subhanallah sau 100, wa kabbara mi'atan, yayi Allahu akbar sau 100, khairul lahu min ashri riqabin yu'tiquha, ya fi masa alkhairi akan bayi 10 waɗanda ya yanta, wa sab'i badanatin yanharuha, da kuma raƙuma guda bakwai waɗanda ya soke. Ya fi maka a ce ka soke raƙuma guda bakwai sadaka fi sabilillah, ko kuma ka yanta bayi, bayin ma su 10, wato ladan ka ce la ilaha illallah sau 100, subhanallah sau 100, Allahu akbar sau 100. Hadisin ya taho ta riwayar Abu Huraira, ko da yake bai kawo isnadin sa ba a nan, illa kawai ya ce wa qala nabi. Hadisin ya taho ta riwayar Abu Huraira, kuma hadisin yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa, mujallal na 3, shafi na 395. Hadisi na gaba, wannan hadisin nan ma bai kawo isnadin sa ba ko? Amma hadisin Salama bin Wardan an Anas bin Malik, shi yasa bai kawo isnadin ba, saboda isnadi ɗaya yake aiki tun daga sama. Wancan isnadin haddasana Abu Nu'aym shine yake aiki har zuwa nan. Hadisin Anas bin Malik ne. Wato Anas bin Malik ya ce: fa'atan nabiyya rajulun sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ce: ya Rasulallah, ayyu du'a'i afdalu? Wace addu'a ce tafi falala? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: salillah al'afwa, ka roƙi Allah yafewa, wal afiyata. Menene al'afiya? Muna cewa da lafiya. To akasari haka muke fassarawa kalma ta al'afiya, lafiya. Al'afiya da Larabci lafiya, kaga Bahaushe ya canza ma'anan ne kaɗan. Al'afiyatu sai ya ce lafiya. La shakka, kamar yadda ya zo cikin An-Nihaya fi Garib al-Hadisi wal Athar, mujallal na 3, shafin 265, wato asali idan aka ce al'afu, me ake nufi da al'afwa? Salillah al'afwa, ka roƙi Allah yafewa. Yafewa da Hausa, al'afu da Larabci, mahwu zunub, goge laifi, shine al'afwa. Ka roƙi Allah ya goge maka laifi shine ka roƙi Allah yafewa. Wannan ita ce addu'a mafi falala, saboda idan Allah bai yafe maka ba, za ka samu rahamar lahira ba. Saboda ka duk ni'imar da ka roƙa ya baka a duniya, wannan ni'imar nakasasshiya ce idan baka samu aljanna ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi Allah abu biyu kenan, ka roƙi Allah al'afwa da al'afiya. Al'afwa shine yafewa, yafewan laifuka da mutum ya aikata. Amma al'afiya fa, Al'afiya tana ɗaukan ma'anar kuɓuta daga abin da rai yake ki, shine asalin ma'anarsa. Menene al'afiya? Kuɓuta shine al'afiya. Wannan yana ɗaukan abubuwa guda biyu, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa, ya ce an taslama min al-asqami wal balaya, kuɓuta daga bala'i ana ce masa al'afiya. Sannan min as-sihhatu, yani diddu hal marad, lafiya, mutum ya samu lafiya hakika, ita ma ana kiranta al'afiya. Saboda haka idan malami ya fassara ka roƙi Allah yafewa da lafiya, ya dace, amma asali ma'anar tafi kalmar yafewa faɗi, saboda ta ɗauki ma'anar kuɓuta daga fitina, kuɓuta daga abin da rai yake ki, in ma a duniya ko a lahira, shine al'afiya. Idan aka ce salillah al'afu wal afiya, ka roƙi Allah yafewa, ka roƙi Allah kuɓuta daga abin da rai yake ki, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da kuma lahira. Saboda haka wannan ita ce addu'a mafi falala. Anas ya ce sun ma'atahul gada, washe gari sai mutum ya sake dawowa. Faƙala, sai ce ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, ayyu du'a'i afdalu, wace addu'a ce tafi falala? Shine fa ya tambaya jiya, ya dawo yau, me yiwa bai gamsu ba ne. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa salillah al'afwa wal afiya, ka roki Allah yafewa da kuma kuɓuta daga abin da rai ke ki, fi duniya wal akhira, a duniya da lahira. Saboda kaga duk abin da ranka ya ki, in ka kuɓuta daga gare shi, ka samu zaman lafiya, ka kuɓuta daga fitina kenan, ka kuɓuta daga bala'i, dan duk waɗannan suna daga abubuwan da rai ke ki, musiba da sauransu. Kaga ka samu lafiya, ka samu zaman rayuwarka ta duniya, baka samu jarabawa ba kenan. Wanda bai kuɓuta daga musiba ba, musiba za ta aukan mishi. To idan ka roki Allah al'afiya, kuɓuta daga abin da rai ke ki, so kenan Allah zai kare ka da dukkan wata fitina ta rayuwa. Sannan kuma a lahira Allah ya kare ka daga abin da rai ke ki a kiyama, saboda akwai abin da rai ke ki a duniya, kuma akwai abin da rai zai ki a ranar kiyama. Manzon Allah da ya bashi wannan, ya sake maimaita wannan amsar ta jiya ga wannan mutumin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani gare shi saboda kada ya sake dawowa. Fa'iza u'utita al'afiyata fi duniya, idan an baka kuɓuta a nan duniya, wal akhirati, da kuma lahira, faqad aflahta, to ka tsira. Kuma haka ne. Wannan abin da Imam Bukhari ke mana ishara da shi, wato shine addu'a da take dunkulalliya, addu'a da ta tattara ma'ana mai faɗin gaske. Saboda ka roƙi Allah ya yafe maka laifinka, saboda dama yawan zunubi ke sa Allah ya mutum azaba, yawan zunubi ke sa Allah ya sanya bala'i gare shi a duniya. Saboda musiba tana samun mutum a duniya, kuma bala'i yana samun. Akwai abin da ke bambanta su. Bala'i shine ba kai ka jawo ba, haka kawai Allah ya turo wannan wato jarabawar gare ka, fitina kenan, ita ce ake kira bala'i, ibtila. Al-ibtila'u shine jarabawa gare ka. Sannan kuma akwai musiba. Musiba ita ce laifin da kai yayi yawa sai ya zama musiba ga rayuwarka. So fitina tana samun mutum a dalilin jarabawar Allah, kuma fitina tana samun mutum a dalilin zunubin da yake ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka roƙi Allah kuɓuta, to Allah zai kare ka daga dukkansu. Saboda haka yasa manzo Allah ya ce ai idan har aka baka kuɓuta din a duniya da kuma lahira, to ka tsira. Akwai hadisin nan yana Sunan Tirmidhi, na Kitabu Da'awat. A yanda Anas ya ba da labari a hadisin al-Imam Tirmidhi, shi wannan mutumin ya zo karo uku, kwanaki 3 a jere. Ranar farko ya zo, ya Rasulullah, wace addu'a tafi falala? Manzon Allah ya ce ka roki al'afwa wal afiya. Rana ta biyu ya zo, manzon Allah ya sake cewa ka roki al'afwa wal afiya, bai canza ba. Summa atahu fil yawmi salis, ya dawo a rana ta uku, fa qala lahu misla zalika, sai manzon Allah ya sake faɗa mar haka, sai ya ce fa iza u'tita al'afiyata fid dunya, idan an baka kuɓuta daga abin da rai ke ki a duniya, Wa utitaha fil akhirah, kuma aka baka kubutan nan dai har yanzu daga abin da rai yake ki a lahira, faqad aflahta, to ka tsira. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu du'a bil afwi wal afiya. Hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1523. Saboda haka idan ana tambayar wace addu'a tafi falala, wace addu'a tafi falala, sai ka ce me za a roƙi Allah? Al'afwa wal afiya. Wannan ita ce addu'a mafi falala. Manzon Allah ya ba da amsa ga wannan mutum. Hadisin yana Al'adabul Mufrad, yana Sunan Tirmizi, yana Sunan Ibn Majah, hadisin Anas bin Malik. To kuma ba shi kadai ba, a littafin Al-Musnadul Imami Ahmad akwai hadisin Al-Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Ahmad ya ba da labarin hadisin sa, shine hadisi na 1714. Abbas ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba da labari: ataitu Rasulallah, na zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai nace: ya Rasulallah, allimni shay'an ad'u bihi, ka koya min wani abu da zan ringa addu'a da shi. Muna ba da misali da irin wannan, kuma mukan yi matashiya. Idan baffan Annabi zai ce ma Annabi koya min addu'a, kai waye da zaka shirya addu'anka? Ya kamata mu koma mu roro addu'o'in manzon Allah, saboda la shakka addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi albarka akan addu'ar da zaka tsara ma kanka. Wanda dalilin yasa al-Imam Ahmad yake cewa shi a rayuwarsa gaba ɗaya bai ga dalilin ma da zai sa mutum yayi wata addu'a ba. Baka da dalili ka tsara ma kanka wata addu'a. Me kake nema? Duk abin da kake nema, manzon Allah ya nema ma al'ummarsa. Inda za ka nemo addu'ar manzon Allah, za ka samu cikinta akwai buƙatarka. Kuma sannan kana da lada. Lada na farko, ka yi riko da sunnar Manzon Allah. Na biyu, zai ƙara maka ƙaunar manzon Allah. Na uku, ka kuɓuta daga yin kuskure wajen magana da Allah, domin idan kana addu'a, magana ce kake da Allah. Magana da Allah kuwa, ina gani ko da mai mulki ne a ƙasanku za ka yi magana da shi, ka kwana kana nazarin kalmar da za ka faɗa ko? Don akwai kalmar da za ka faɗa gaban wani mai mulki ka sha duka. Saboda haka dole sai ka yi nazarin kalmar kafin gari ya waye. Bare Allah mai kowa da komi za ka yi magana da shi, lafazin yana buƙatar nazari. So idan kana neman kuɓuta, ya ka koma lafazin manzon Allah. Saboda haka babban Annabi ya ce: ya Rasulallah, koya min addu'an da zan yi. Ku lura da kyau, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma manzon Allah, ka koya min addu'ar da zan riƙa roƙon Allah da ita. Idan larabci ne, ya riga manzon Allah sani ko? Baffansa ne, ba wansa ba, baffan manzon Allah. Kafin a haife manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abbas yana nan. Amma duk da haka yake cewa manzon Allah, koya min. Kaga ba larabci ba ne, ba iya larabci ba ne, sanin darajan Allah da irin kalmar da ta dace da Allah, babu wanda ke da wannan ilimi sai manzon Allah. Shine sai manzon Allah ya ce ma fansa: salillaha al'afwa wal afiya. In ji Annabi. Kun ga an samu mutum na biyu. Salillaha al'afwa wal afiya, ka roƙi Allah al'afwa wal afiya, ka roƙi Allah yafewa game da zunubinka da kuma kuɓuta daga abin da rai yake ki a duniya da lahira. Wanda shi da kansa babban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce: summa ataituhu marratan ukhra, na sake dawowa nace: ya Rasulullah, allimni shay'an ad'u bihi, ya Rasulullah, ka koya min wani abu da zan riƙa addu'a da shi. Faqala, sai ya ce: ya Abbas, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya amma Rasulillah. Manzon Allah da kansa ya ce: ya Abbas, ya baffan manzon Allah, salillah al'afiyata fi duniya wal akhirah. Jiya ya yi tambaya, manzon Allah ya faɗa mara, ya dawo yau kamar yana nufin to a tuna da ni ne babban kafa, a bani addu'a ta musamman. Sai manzon Allah ya ce babban manzon Allah, kamar manzon Allah yana gaya mar, ai na sani Shi ya ce, ya Abbas, ya amma Rasulillah. Kaga manzon Allah ya faɗa, ya Abbas, ya baffan manzon Allah. Kaga manzon Allah yana nufin ko kar ka ɗauka na manta, kai ne baffana, amma in kana da buƙata, salillah al'afiya fi dunya wal akhirah. Ka roki Allah kuɓuta daga abin da rai ke ki a duniya da lahira. Na uku, Aisha, Allah ya kara mata yarda, matar Annabi kenan ko, sallallahu alaihi wasallam, ta ce, qultu ya Rasulullah, na taba tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce, ara'aita in alimtu ayya lailatin lailatul qadri? Ya Rasulullah, da Allah zai iya sanar da ni wani dare ne daren lailatul qadri, da Allah zai iya nuna min, ma aqulu fiha, me ya kamata in roƙa? Koya min addu'a. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce, kuli, in har kika iya gane lailatul qadri, to ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai yafewa ne kuma kana son wato yafe ma bayi, to Allah ka yafe min. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sunan Ibn Majah, yana Sunan Tirmizi, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3513. Sannan akwai hadisin Abu Darda'i, shi ma ya ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa, ma sa'alallaha al-ibadu shay'an, duk duniya, duk bayin Allah, babu abin da bayi ke roƙon Allah afdal min an yaghfira lahum wa yu'afiyahum. Babu addu'ar da bayin Allah suke ma Allah wanda ya fi daraja a wajen Allah kamar bayi su ce, Allah ka gafarta mana, Allah ka kuɓutar da mu daga abin da rai ke ki a duniya da kiyama. Manzon Allah ya ce duk addu'ar da 'yan adam za su yi, babu addu'ar da tafi wannan. Hadisin Abu Darda'i. Sannan misali na huɗu shine hadisin da ya zo al-Musnad na al-Imam Ahmad, yana Sahihu Muslim, yana Kitabu Zikri wa Du'a, babu ma yaqulu inda naum, hadisin Abdullah bin al-Haris da ya ba da labarin Abdullah bin Umar. Ya ce Abdullah bin Umar ya koya ma wani mutum, Abdullah bin Umar sahabi ne, amara rajulan idan akhadha mabja'ahu, ya ce masa, kai, idan zaka kwanta, lokacin da zaka yi bacci, ga addu'a dan ka riƙe ta: Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah kai ka halicci raina, wa anta tawaffaha, kai zaka karɓi raina, laka mamatuha wa mahyaha, mutuwarta da rayuwarta duka naka ne. In ahyaytaha, ina roƙonka Allah, in ka raya raina, fahfazha, ka tsare ta. Wato idan har ka dawo min da rai na farka gobe ina cikin masu rai, to ka tsare wannan rai din. Wa in amattaha, kuma idan ka karɓi ran nan, kwanciyar da na yi a yanzu idan ban farka ba, ya zama to ka karɓi raina, faghfir laha, to ka gafarta ma raina. Kaga kana addu'a kenan kafin ma ka yi bacci. Sannan sai ka ce, Allahumma as'aluka al'afiya. Wannan shine ƙarshe. Ya Allah, ina roƙonka kuɓuta daga abin da rai ke ki a duniya da kiyama. Sai wani mutum ya tambayi Abdullah bin al-Haris, wanda ya ba da labarin Abdullah bin Umar, ya ce masa, sami'ta hadha min Umar, shin min Umar, shin ka min Ibn Umar, shin ka ji wannan hadisi daga Abdullah bin Umar? Sai daga Sayyidina Umar yake cewa, la, hadha min khairin, yani hadha alhadith min khairin min Umar radiyallahu anhu. Ai wanda hadisin nan ya zo daga wurinsa ya fi alkhairi fiye da Abdullah bin Umar, fiye da baban Abdullah bin Umar, shine Umar bin al-Khattabi. Wanda hadisin nan ya zo daga wurinsa, min Rasulillah, daga manzon Allah ne. Saboda haka Annabi ne ya koyar da addu'an nan. In zaka kwanta, ka yi ranka addu'a duk dare. In zaka kwanta, ka koyi wannan addu'a: Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, laka mamatuha wa mahyaha, in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha, Allahumma as'aluka al'afiya. Na biyar, Abdullah bin Umar ya ce, lam yakun Rasulullah, manzon Allah da kansa bai kasance ba, ya da'u ha'ula kalamati, yana barin waɗannan kalmomi, ya'ani kalimat, idza asbaha wa idza amsa, da safe da yamma. Duk safiya manzon Allah zai wannan addu'a, duk yammaci manzon Allah zai wannan addu'a. Abdullah bin Umar ya ce Annabi baya barin addu'an nan sam, baya bari.
Me addu'an ta kunsa? Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika min an ughtala min tahti. Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba barin addu'an nan ba duk sahi duk yamma. Ashe kaga da yake koya ma baffansa abin da yake yi ne. Manzo Allah abin da yake yi shi yake koya ma baffansa. Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah. Da safi manzon Allah zai, da yamma zai. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 574. Sannan wannan ya tabbatar mana, kamar yadda muka ce, addu'an da tafi falala ita ce ka roƙi Allah yafewa da kuma kuɓuta daga abin da rai ke ki a duniya da lahira. To amma akwai hadisin Jabir bin Abdullah. Kahin mu karanta hadisi na gaba, Jabir yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah. Zikirin da ya fi falala shine la ilaha illallah, wanda mun yi magana akan falalansa. Idan ana maganan sauran nau'ukan zikiri, ba a kara su da falalan la ilaha illallah, ba a kara su da shi. To sai manzon Allah ya ce wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Mafi falalar addu'a ita ce ka ce alhamdulillah. Mafi falalar addu'a, mafi falalan zikiri la ilaha illallah. Addu'a fa, addu'an da tafi falala ita ce alhamdulillah. So kaga zaka ɗauka kamar suna karo da juna, la, babu. Hadisin wato kowannensu yana tabbatar da abu guda ne. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 3383. Al-Imam Sindi, Hashiyatu Sunan Ibn Majah, mujallal na 4, shafin 421, ya ce in ka ɗauki Fatiha, sallah ba ta yiwuwa sai da ita, sallah ba ta inganta sai da Fatiha. Al-muradu bilhamdillah suratul Fatiha bi tamamiha. Kana hadha al-lafzu bi manzilati al-qalbi laha. Yani idan aka ce afdalu du'a'i alhamdulillah, mafi falalar addu'a ita ce mutum ya ce alhamdulillah, mafi falalar addu'a. Saboda ai babu abin da ke tabbata ta karatu wanda ke zama wajibi a sallah kamar Fatiha. Ita ko Fatiha addu'a ce. Saboda haka da manzon Allah ya ce mafi falalar addu'a ita ce alhamdulillah, yana mana ishara ne da mafi falalar addu'a suratul Fatiha. Saboda idan kana sallah dole ka karanta ta. Idan ka karanta ta, cikinta akwai yabon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan cikinta akwai roƙon Allah shiriyarsa, wanda shiriyarsa ɗin nan ya ƙunshi kuɓuta din daga abin da rai ke ki a duniya da lahira. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Matukar mutum ya dace da wannan, to zai samu kariya irin wanda Allah ya ba ma waɗancan manzanni, wato kariyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Wannan shine. Don haka ko da ka samu hadisin wato Jabir bin Abdullah da ke cewa afdalu zikiri la ilaha illallah, afdalu du'a alhamdulillah, baya akasi ga wannan hadisi da muke karantawa cewa afdalu du'a shine mutum ya roki Allah al'afwa wal afiya, duk ma'anarsu guda ne. Akwai sharhin hadisin wanda Ibn Taymiyya ya cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 15, shafi na 10 har zuwa shafi na 28, yana sharhi akan hadisin Jabir bin Abdullah. Me ake nufi da cewa mafi falalar addu'a ita ce ka ce alhamdulillah? Domin duk abin da zaka roki Allah yana bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda a suratu Ibrahim alaihi salam aya ta 7 Allah madaukake na cewa la in shakartum la azidannakum, in kun gode in muku kari, wala in kafartum, in kun butulce fa inna azabi la shadid. So ashe godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala tana zama dole, kamar yadda karanta Fatiha a sallah yake zama dole. Idan mutum ya butulci ga Allah subhanahu wa ta'ala, azaba ce ke biyo baya. Saboda haka duk mutumin da ya karanta Fatiha, to kamar roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yake.
Allah ya bashi kariya, Allah ya bashi tsaro, Allah ya bashi ni'ima da ake ba mu bayin Allah a duniya da lahira. Shine ma'anan ihdinas siratal mustaqim. Don haka duk wata addu'a tana bayan suratul Fatiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da rahmarsa. Hadisi na gaba. حدثنا آدم بن أبي إياس الخراساني قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن الجريري. الإمام الجريري شيني أبو مسعود سعيد بن إياس البصري، عن أبي عبد الله الجسري. Ya karbo hadisin daga Abu Abdullahi al-Jasri, sunansa Himyari bin Bashir al-Basri. An Abdullah bin Samit al-Ghifari an Abi Zarrin al-Ghifari, hadisin Abu Zarri, Allah ya kara masa yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ya ce ahabbul kalami ila Allah, maganar da Allah ya fi so, maganar da ta fi soyuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan adam yakan so ya san me Allah ya fi so cikin maganganu da muke, to shine za a baka amsa don ka gane falalan waɗannan kalmomi da muke ta magana a kai. Don haka hatta addu'a da za ka yi mafi falala, alhamdulillah, an koma zikirin ne. Mafi falalan addu'a zikirin ne. To sannan kuma abin da Allah ya fi so fa, kalma da Allah ya fi so, subhanallahi la sharika lahu. Haka ne? Tsarki ya tabbata ga Allah, babu mai tarayya da shi. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. La hawla wala quwwata illa billah, babu dabara, babu ƙarfi da ke da tasiri face idan ya dace da nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi, sarki ya tabbata ga Allah, godiya tana ga Allah, yabo yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato waɗannan kalmomi su ne kalmomin da Allah ya fi so daga duk magana da ɗan adam yake. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu fadli subhanallah wa bihamdihi, hadisin Abu Zar al-Ghifari. A bayan da al-Imam Muslim ya rawaito hadisin, su'ila Rasulullah, ya ce an tambayi manzon Allah, ayyul kalami afdalu, wace kalma ce tafi falala? Kaga an ce wace addu'a ce tafi falala, manzon Allah ya ba da amsa. Wace kalma ce tafi falala? Kala, sai manzon Allah ya ce mastafallahu li mala'ikatihi, ita ce kalmar da Allah ya zaba ya ba mala'iku. Kalmar da Allah ya zaba wa mala'iku. Wace kalma ce Allah ya zaba wa mala'iku? Subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi. Manzon Allah haka ya faɗa, yanda na faɗa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kalmar da Allah ya zaba wa mala'iku, subhana rabbi wa bihamdihi. Saboda haka hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo a nan ya kawo ƙarin wasu kalmomi wanda duk dai sun shafi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ƙarshen shine ya dace da riwaya ta al-Imam Muslim, subhana rabbi wa bihamdihi. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1538, ya zo ta riwayar Abu Zar al-Ghifari kamar yadda al-Imam Muslim ya ba da ya ruwaito. Mutum na biyu wanda ya ba da labari kamar na Abu Zarri ɗin nan shine Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud shi ma sahabi ne. Abdullah bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahabbal kalami ila Allah, lallai kalmar da Allah ya fi so, maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so ita ce subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Waɗannan kalmomi su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Sai ya ce wa inna abghadal kalami ila Allah, kalmar da Allah ya fi tsana. Ashe akwai kalmar da Allah ya fi so da kuma kalmar da Allah baya so. Wace kalma ce Allah baya so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yaqula ar-rajulu lir-rajuli ittaqillah, wani ne ya ce ma wani ka kiyaye Allah, ka ji tsoron Allah. Sai wannan ya ce alaika bi nafsika, ka ji da kanka, in ji da kaina. Wannan kalmar Allah ya fi tsananta.
An yi mai nasiha sai ya ce, ka ji da kanka, in ji da kaina. Hadisin yana littafin al-Imam al-Baihaqi a Sunan Kubra da Sunan Kubra na al-Imam an-Nasa'i, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2598. Mutum na uku shine Samura bin Jundub, shi ma ya ba da labarin wannan bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzon Allah ya ce, ahabbul kalami ila Allah arba'un, kalmar da Allah ya fi so guda huɗu ne, wanda hadisinsa shi ya fi fito da bayani mai gamsarwa. Kalmomin da Allah ya fi so kaf maganar ɗan adam kalmomi guda huɗu ne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sai manzon Allah ya ce, la yadurruka bi ayyihinna bada'ta, dan ka fara da wani cikin su ba hakan ba zai cutar da kai ba. Wato yanda kaga dama ka fara, ba dole ba ne ka fara da subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kana iya juyawa, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Kana iya juyawa, alhamdulillah, sannan subhanallah, la ilaha illallah, sannan Allahu akbar. Kana iya farawa da la ilaha illallah, sannan Allahu akbar, sannan alhamdulillah, sannan subhanallah. Duk inda ka juya, manzo Allah ya ce ai ka faɗi dai kalmar ko guda huɗu ne. Su ne kalmomi da ɗan adam zai faɗa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so. A sanin wannan yana da muhimmanci ƙwarai, saboda ka san abin da za ka yi ka kusanci Allah. Idan ka san abin da Allah ya fi so, shikenan ai kin me sahabbai. Amma Aisha fa sahabiya ce. Aisha sahabiya ce, matar manzon Allah, amma kanwata wanda ita ce Ummu Kulsum, ita ce ƙarshen yaran Sayyidina Abubakar. An haife ta ne bayan ma rasuwar mahaifin, ba ma rasuwar manzon Allah ba, bayan rasuwar babanta. Saboda haka ba a sata a cikin sahabbai. To ita ce ake kira Ummu Kulsum ibnata Abi Bakar ne Siddiq. Ta rawaito hadisin an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha ta ba da labari ta ce, da khala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ana usalli. Wata rana annabi ya shigo ina sallah, in ji Aisha, Allah ya kara mata yarda. Walahu hajatun, kuma shi manzo yana da wata buƙata, yana da wata buƙata, yana so ya magana da ita Aisha. Fa abta'tu alaihi, ni ko sai na daɗe a sallan, shine na jinkirta, shine abta'tu, na yi jinkiri a sallan, wato ta daɗe a sallan. Shi kuma manzon Allah ya shigo yana zaune yana jira ta gama sallah, yana da magana da zai daita. Faƙala, bayan ta gama sallan sai manzon Allah ya ce, ya Aisha, alaiki bi jumalid du'a'i wa jawami'ihi, ki riko da wato dunkulallun addu'a, wa jawami'ihi, da kuma addu'an da ya tattaro ma'ana mai yawa. Saboda mai yiwa ta zauna tana yi wa Allah lissafi ne filla filla, shi yasa aka daɗe. Allah ka bani gida ko ka bani wani abu, bayan gidan ma sai ka suranta yadda gidan yake. Wato shine manzo Allah ya ce ki ringa riko da addu'a da take dunkule. Shi Allah ya san zuciyar bawa, ko da yake bayanin kaɗin shi kansa ibada ce. Ba wai ana kushewa mutum ya dinga bayani dalla-dalla ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda mun yi magana akai a baya, wanda ita kanta Aishan take cewa ko da igiyar takalminka ce ta tsinke ka roki Allah akai. So kaga ya nuna cewar ka yi wa Allah bayani dalla-dalla din shi ma bai saba mu sunnar Manzon Allah ba. Falamman saraftu, lokacin da na gama, kaga tana cikin sallan ne kenan manzon Allah ya gaya mata haka. Ya ke Aisha, ki riko da dunkulallen addu'a, shine jumalid du'a, addu'a da take dunkule, wa jawami'ihi, addu'a da ta tattaro ma'ana, shine jawami'a, addu'o'i da suka tattaro ma'ana. Falamman saraftu, lokacin da na yi sallama, kultu, sai na ce, ya Rasulullah, wa ma jumalud du'a wa jawami'uhu? Ba dai ne addu'a dunkulalle da kuma addu'o'i da suka tattaro ma'ana mai yawa. Kala, sai manzon Allah ya ce, kuli, ki riƙa cewa, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi. Kaga manzon Allah sai ya koya mata addu'a, ki riƙa cewa, ya Allah, ina roƙonka da game da alkhairi gaba ɗaya. Kaga in ka ce gaba ɗaya ka dunkula ko? Ajilihi wa ajilihi, na gaggawa da na jinkiri, saboda akwai alkhairi na gaggawa shine na duniya, akwai alkhairi na jinkiri wanda kuma shine na lahira. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, alkhairin da na sani da wanda ban sani ba. Wa a'udhu bika min sharri kullihi, kuma ina neman tsarinka game da sharri dukkansa, Ajilihi wa ajilihi, na gaggawansa da na jinkiri, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Wa as'aluka aljannata, kuma ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha min qawlin, da abin da ke kusantar da mutum ga aljanna ta magana, au amalin, ko ta aiki. Wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarin ka game da wuta, wa ma qarraba ilaiha, da abin da ke wato kusantar da mutum ga wuta, min qaulin, ta magana, aw amalin, ko aiki. Wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammadun, kuma ina roƙonka abin da Muhammad ya roƙe ka. Kaga ka dunkula magana. Wa a'udhu bika mimma ta'awwadha minhu Muhammadun, kuma ina neman tsarinka game da abin da Muhammad ya nemi tsarinka da shi, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma qadaita li min qada'in, kuma Allah, duk abin da ka hukunta min na hukunci, na kaddara, faj'al aqibatahu rushdan, ka sanya ƙarshen wannan abin ya zama shiriya gare ni. Kaga an gama yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara addu'an wuri guda. Hadisi yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3102, yana Sahihu al-Jami'i Sagir, hadisi na 4047, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1532. Malamai suna kiransa aljawami'ul kawamilu, aljawami'ul kawamilu, wanda wannan ya zo cikin littafin Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi, shine hadisi na 5302, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Amma ta yanda al-Imam Tahawi ya kawo riwayan, abin da ya faru, Aisha ta ce da kala Abubakarin ala Rasulillah, wata rana mahaifinta shine Sayyidina Abubakar ya shigo gida, ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wa ana usalli, ni kuma ina sallah. Fa kallamahu bi kalamin, yayi masa magana, ka annahu kariha an asma'ahu, kamar shi manzon Allah bai son ni in ji magana. Wanda nan yake mana ishara da cewar idan mutum yana sallah bai kamata a yi magana da za ta ɗauki hankalinsa ba. Aisha tana sallah, babanta ya shigo gida, shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Saboda haka manzon Allah yana magana da Sayyidina Abubakar, sai ya zama Annabi yana sassauta muryarsa, bai son Aishan ta ji, bai son Aisha ta ji. Saboda me? Da ta ji hankalinta zai koma ga maganarsa maimakon sallah. Don haka yasa maganar da ya yi da ita a wannan hadisi muka karanta, magana ce da yana daɗa gyara sallanta. Saboda haka yasa ya yi mata magana, ya ce, "Aisha, ki ringa riko da addu'a da take dunkule, addu'a da ta tattara ma'ana mai yawa." A yana daɗa koya mata sallan ne. Saboda haka yasa maganar da ya da ita tana sallah, magana ce da ta shafi sallah. Ba daidai ba ne mutum yana sallah a ringa magana da za ta ɗauke hankalinsa a gaskiya, domin nutsuwa tana daga sharaɗin sallah, kuma ladanka gwargwadon ladanka gwargwadon yadda hankalinka ya koma ga sallah. To amma da yake magana ce ta manzon Allah, ita Aisha yadda ta kasa kunne tana sallah. Faƙala, sai na je yana cewa, "Alaika bil jawami'il kawamili." Fa zakara hadha kalam. Qalat Aisha, tace, fa ataituhu. Saboda haka bayan na gama sallah, sai na Abubakar ya fita, sai na zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ce, "Na ji abin da kake faɗa mu babana, ka ce alaika bil jawami'il kawamilu, al jawami'ul kawamilu, kammalallu masu dunkula dukkan ma'ana na alkhairi." Sai manzon Allah ya ce, "To ga addu'a." Wannan addu'ar ita ce aljawami'ul kawamilu. Saboda haka yasa malamai suke kiran wannan addu'a aljawami'ul kawamil, saboda shi manzon Allah da kansa ya kira addu'a. Wannan addu'ar da muka karanta, manzon Allah ya ce, "To abinda nake gaya masa na Abubakar, wato na ce masa ya riko da wannan addu'an, to amma tun da kin ji, barin koya miki. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyyuka, wa a'udhu bika min sharri ma sta'aza bika minhu abduka wa nabiyyuka. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khaira." Maimakon rushda da ya taho cikin wannan hadisi da muka karanta. Wanda hadisin la shakka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka addu'a ce da take da albarka. Manzo Allah ya koya ma Sayyidina Abubakar, ya koya wa matarsa Aisha, Allah ya kara mata yarda. Amma akwai hadisin Abu Umama al-Bahili wanda ke kama.